Yanzu wannan harajin da yake mutanenmu kwakwalwarsu ta agwagi ne, agwagin kuma kwa-kwa. Shi Ofabiyo ne kowa yake sunan shi? Ifabio. Ku tuna mun sunan shi. Ifobio. O ne Ofobio. A ne Afabio. Ko ma yaya ne dai. Tunda ba cikin mu yake ba, ba dole ba ne sai na haddace sunan shi. Da suka tabbatar cewa in shi ya zo da wannan ƙudurin majalisa, ‘yan arewa za su tada bala'i su ce ba su yadda ba, sai ya zuƙe, sai ya turo mataimakin shi. Ai bala'in da ka ga Ofobio ya sauka akan kujera ya turo wani ya hauta, kai wannan bala'in ba ƙaramin bala'i ba ne. Saboda haka kar muke kallon ku wai makauniya ta faɗa da mijinta. Wani ya zo ya kalli idanunmu ya ce wai kuduri kawai ya zo karantawa, ai bai ma san me. Ƙarya ne, ya sani wallahi, ya sani. Mu nan babu kwanmu sai da zakara. Akwai yan majalisun da dama suna majalisar, a bakinsu muke jin komai. Ba ka mai da mu basilin ba, kuluma hannu a lakuta a shafa. Yanzu idan abin ya tabbata, tunda an tsallake mataki na ɗaya, an tsallake mataki na biyu, a mataki na uku fa in mutum 95 suka ce ba su yadda ba, mutum biyar suka ce sun yadda, da ya yi amfani da wannan gudumar da ke hannunsa ya buga ya ce sun zartar, shi kenan 95 ɗin nan ko da yaddarsu ko babu yaddarsu an gama. Abin nan gwamnoni sun fito sun ce ba su yadda ba, masana tattalin arzikin ƙasa sun ce ba su yadda ba. Kuma wurin da aka zo da wannan motion ɗin fa baya cikin ƙudurin da za a karanta a wannan ranar, saboda a jefa mu cikin bala'i. To ƙudurin na ɗaya da na biyun ma da aka tsallake su ma ba mu yadda ba, ba mu yadda ba. Kuma wallahi no going back, ba gudu babu ja da baya, babu gudu babu ja da baya. Annabi Muhammad lokacin da Abu Darda'i ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ausini, imun wasiya. Annabi ya masa wasiya, usika bi taqwallahi azza wa jalla fa innahu zainul li amrika kulli. Ina ma wasiya da jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka, shine adanka ga dukkanin al'amuranka. Yace zidni ya rasulullah, ƙara mun ya ma'aikin Allah. Annabi ya ce alayka bi zikrillah, na hore ka da yawan ambatan Allah, wa tilawatul qur'an, da karatun alqur'ani. Fa innahu zikrun laka, fa innahu nurun laka fi sama wa dhukhun laka fil ard. Yace zidni ya rasulullah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi la takhaf fillahi lawmata la'im. Zargin mai zargi da zagin mai zagi, in dai akan wannan aikin ne na Allah, kar ya tsorata ka, kar ya tsorata ka. Saboda haka ku fito ku warware maganganun da kuka faɗi, shine magana ta gaskiya. Wallahi tallahi baƙaƙen addu'a muna nan a kansu, ba za mu daina ba sai ran da kuka daina zaluntar mu, domin ba ku da amfani, ba ku da amfani. Ku je ku kudunduno bala'in da ba za mu fita ba. Wai da yake wasu daga cikin mu fa jahilai ne, ba su ma san me suke yi ba. Kaga wani ya zo yana ce da kai ai abin ma ba akan talakawa yake ba. To mu muna da matsala ne akan talaka ko wani mawadaci? Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyiru bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisanihi. Kaji babun mu muwazi ne nan.
Wani abin da ya shafi wani ya shafi wani.
Kuma ina imani ga matsalar da za ta shafi wani ka ce ba kai ta shafa ba?
Su masu kuɗin ba.
Ba shi jefa mu cikin masifa ba. Lokacin da ake zuwa ake naɗewa Fulani shanunsu, da bare bari sun taya su, Yarbawa sun taya su, Inyamurai sun taya su, za mu shiga wannan bala'in?
Ina.
To yanzu da fitinar ta juyo akan Fulanin, kan Fulanin zalla ta tsaya.
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة.
Shi yasa kai ma nake maka addu'a ɓoye, alaramma. Duk abin da zai same ni na alkhairi, Allah ya sa ya same mu tare.
Amin.
Ka ko jarrabawa ce ma muna tare ma za ta dan fi sauƙi, ka dan ji sanyi a zuciyarka, ni ma in ji.
Abubakar
Allah ya ce wata ku fitina, ku ji tsoron wata fitina, la tusibanna allazina zalamu minkum khassa, ba ta keɓance waɗanda suka jawo ta su kaɗai, ta umma talih wa salih, da nagari da na banza duk fyaɗe su take.
gona da iri Jagoranci kana ina muka yaƙi harkar raping da ta cutar da mutane a arewa, wanda Barau Jibrin shi ya ɗauki wannan bill ya kai majalisa, aka yi doka shekara 25. Kana bacci muka yaƙi matsalar shaye-shaye, Barau Jibrin shi ya ɗaure mana gindi sai da muka tabbatar da dokar nan ya kai ta gaban majalisa da haɗin gwiwar 'yan arewa, shugabannin dattijan arewa, sai da aka yi dokar hukuncin kisan kai da ta zama ruwan dare ga 'yan arewa. Kana bacci Sanata Barau Jibrin ya kawo dokar Northwest Development Commission domin magance matsalar tsaro, magance matsalar yunwa, matsalar fatara, matsalar talauci, matsalar harkar ilimi da ta'addabi arewa. Amma duk baka kalli alherin da Sanata Barau Jibrin ya ba, saboda wata siyasa da kwangila da ka karɓo, wanda ake zargin cewar akwai 'yan takarar shugaban kasa da suke rigima domin karɓar madafin iko, suka ɗaure maka gindi domin ka taɓa mutuncin Sanata Barau Jibrin. To an zo ƙarshe, baka bincike, baka bibiya, kawai saboda kai ɗan malamin TikTok ne, kana fito kana faɗar abin da bakinka, kana ganin kafi ƙarfin doka. To za mu taka maka birki, wallahi azim, domin al'ulama warasatul anbiya'i. Amma kai baka cikin wannan hurumi na malamai magada annabawa. Kai malamin ƙarshen zamani ne, malami ne na ɗan kwangila. Kuma duk abin da kake faɗa a yanzu lokaci yayi da za mu mai maka da martani. Bibiyar da kai na goyon bayan Ali Ndume, wanda muke zargin cewar yana da hannu akan baka kwangila, to a nan an zo gaba. Kai Ali Ndume, Sanata Ali Ndume, abin da kake faɗa daga yau, wallahi azim, Sanata Barau ba sa'anka ba ne. Da kai da waɗannan malaman ƙarshen zamani za mu taka muku burki, kuma za mu iya ƙoƙarin mu wajen kare mutuncin arewa. Me Sanata Barau Jibrin ya maka kake ƙoƙarin bata masa suna? Me Sanata Barau Jibrin ya maka kake ƙoƙarin nuna cewar maƙiyin arewa ne? Me yayi? Duk abubuwan nan da aka yi a bayyane ne, abubuwa ne guda huɗu waɗanda ake tattauna a kansu. Me yasa baka zo ka faɗi alkhairin Sanata Barau Jibrin yanzu da yayi a cikin wannan gyara da aka yi na wannan dokar ta tax da VAT, ya tabbatar wa da 'yan arewa cewar population, yawan mutane, jihohin da suke da yawan mutane, wanda arewa babu kamar jihar Kano, shine bakin cikin ka, domin an sa cewar idan za a raba wannan VAT din, sai jihar da take da population ita za ta samu kaso mafi tsoka. Na biyu, aka zo aka ce dole sai an kalli bankuna da wuraren da suke ɗaukar haraji suna kaiwa jihar Lagos. Yanzu duk inda wannan kuɗaɗe ake da wannan bankunan da ma'aikata da za a ɗauka, sai an ɗauki 'yan asalin jihar. Ai yana cikin wannan tsari. Me yasa baka fito ka gaya al'ummar Najeriya ba da 'yan arewa? Kawai saboda ka raina Sanata Barau Jibrin, ka ne masa hasada da Allah ya bashi mukamin deputy senate president daga Northwest, shine bakin cikin ku ku 'yan Northwest, don ya kawo dokar Northwest Development Commission a samar da ci gaba a jihohin Northwest, shine ku 'yan Northwest kuke masa hasada, kuke masa bakin ciki, da kai da makarrabanka da ɗan takarar shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar. Shikenan sai 'yan social media ku sai ku zo kuna ɓata sunan da mun sani, hadda magoya bayan Rabi'u Musa Kwankwaso daga Kwankwasiya, duk kun haɗa baki kuna taɓa mutuncin Sanata Barau Jibrin domin tururuwar da 'yan Kwankwasiya suke na dawowa ƙarƙashin jagorancin Sanata Barau Jibrin, shi yasa aka yi masa wannan makarkashiya. To duk mun iya da ku, kuma wallahi azim ba za mu ƙyale ku ku ci gaba da wannan karakaina ba mu taka muku burke ba. Kun sani mun sani, kun san mun san ku. Kuma daga yau ina jan ka, malam na Zaria, ka sani wallahi in ka ƙara shakala akan wannan, wallahi ka taɓa mutuncin Sanata Barau Jibrin, wallahi kotu ce za ta raba mu da kai. Ba wanda ya fi ƙarfin doka, ba wanda ya isa ya zo ya taɓa personality na mutum a ce wai ya shiga rigar malamanta shi ya fi ƙarfin ba za a taɓa shi ba, ko rigar ɗan siyasa ya ce ya fi ƙarfin yana ya shiga rigar immunity. Babu. In ka taɓa mutunci na, sai na taɓa mutuncinka. A nan nake amfani da wannan dama in sanar da 'yan arewa ku sani, hatta Dangote yanzu harajin da yake biya a Lagos, gashi nan shugaban hukumar haraji ya faɗa, dole kayayyakin.
Da ake kawo arewa, jihar Kano sai ya biya haraji a Kano. Kuma duk rigimar da gwamnonin nan suke akan abu ne guda biyu, dole sai mun gaya wa 'yan jihar Kano da 'yan arewa, ku sani haraji an daina biya gida uku. Ba za a ƙara biyan na federal government, a biya na state da kuma na local government ba. Haraji ɗaya za a rinka biya. Shi yasa muke amfani da wannan a dokar da Sanata Barau Jibrin ya kawo, duk ma'aikaci ya daina ɗaukar masa haraji. Sannan na biyu, ku sani duk investors da ake buƙata su zo su zuba hannun jari, idan riba ka a shekara bata kai miliyan 100 ba, ba za ka biya haraji ba. Saboda haka duk waɗannan abubuwan an yi ungulu da kan zabo domin gwamnonin nan suna ciwo harajin da suke karɓa a hannun 'yan investors da 'yan kasuwa da kuma na local government, duk yaran su suka zuba. Rigimar da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu suke da shi akan autonomy ne, shi yasa suke duk wannan haukan. Kai kuma Ali Ndume, ka sani wallahi ga mu nan ga kanan, duk ran da ka ƙara amfani da wata dama don ka taɓa mutuncin Sanata Barau Jibrin.